Masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa shirin zai dara inda kuma muka karɓi bakoncin Honorable Kabir Muhammad, wanda aka fi sani da Buhun Ƙararren Abuja, masanin al'amura na yau da kullum kuma mai sharhi da fashin baki. Honorable, barkamu da shigo.
Barka da safiya da Abdul Fatah.
Fatima, barka.
Fatima, barka da safiya.
Alhamdulillah. A Honorable, bari mu fara karin kumallo da ɗaya daga cikin labaran da ta je Fatima ta karanto daga wani jarida ta The Guardian. Batun maganan 'yan majalisu da suke cewa a yi watsi dangane da batun wannan magana, ko da yake na ga su ma suna mayar da shi Bukola Saraki, tsohon shugaban majalisar dattijai na ita majalisa din, da cewar shi Bukola Saraki ya yi kira da cewar lalle lalle a bi wannan abun a hankali saboda kar a kai ga zubarwa ita majalisa din mutunci, ma'ana a yi bincike a kuma yi adalci a dukkanin wasu bangarori. Amma abun mamaki, mai magana da yawun shi Sanata Godswill Akpabio, shugaban majalisar dattijai, an gan shi a wata kafar talabijin yana mayar da martani, yana ke cewa a yi watsi da batun ma maganan gabaki ɗayanta, wannan abu ne kawai wanda ake so a bata shi mai gidansa a wato suna da taimaka makamantansu. Honorable, idan ka bibiyi labarin tun daga farko, matsalan da aka samu, turka-turka aka samu tsakanin Natasha da ita shi shugaban majalisar dattijai, da batun maganan canjin wajen zama kujera, abu da ya kai ga an kawo kuma ta ci gaba da abu da ya kai ga an tada jijiyan wuya, an yi hatsaniya a waje a cikin majalisa, da kuma abin da ya biyo baya da irin wasu fallace-fallace. Wasu suna ganin cewa Natasha ba ta da wasu hujja balle makama, kasancewar me yasa Natasha bata faɗi wayannan maganganun batun farko, tun da ta san cewar ga abin da yake faruwa, wataƙila da hakan ma bai faru ba da ba a san me yake wakana ba. Wasu suna ganin cewar Godswill Akpabio shine mutum na farko a majalisa wadda aka taɓa mutumin da ya cika yin ɓaramɓarama, ya cika yin bare-bare, ya bakinsa ba linzami, yana nan ya faɗi wancan, gobe wani ɓaramɓarama dai ga sunan nan da yawa, kamar babu alaman kamala na shugabanci, wannan karisma na shugabanci majalisa kamar ya rasa ta. Me da ka iya cewa kan wannan abu?
To, a'udhu billahi minas samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna miƙa godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ke bamu daman kasancewa a zaure irin wannan domin yin sharhi akan al'amuran yau da kullum. Hajji Abdul Fatah, dangane da wannan tataburtsa da ake yi tsakanin shi shugaban majalisar dattawa na ƙasa da kuma ita wannan sanata Natasha, wannan ba abun mamaki ba ne, kasancewar yadda mata suka tsinci kansu a cikin al'amuran siyasa a wannan ƙasan, ko kuma ma in ce a duniya gabaki ɗaya. Amma za mu yi magana ne musamman a nan ƙasar tamu ta Najeriya. Abin da ya sa na ce da duniya gabaki ɗaya, saboda tarihin samun matsala tsakanin shugabanni da kuma mace a kan shugabanni da ke kan kujerar mulki da kuma mata, irin wannan tataburtsan da matsaloli din, Hajji Abdul Fatah, ba yau aka saba samun shi ba. In da ka yi tunawa shekarun baya, lokacin da shugaba Bill Clinton yake mulkin ƙasar America, an samu irin wannan matsala tsakanin shi da sakatariyarsa, aka dinga har kotu da dai abubuwa makamantar wannan da shauransu. Da kyar ina ke ganin ya sha a wannan al'amura, wanda abin ana ganin ya taɓa mutuncinsa da martabar shi da abubuwa makamantar wannan. Hajji Abdul Fatah, idan ka dawo nan ƙasa Najeriya, mata suna fuskantar barazana, musamman ma dai mata na nan arewaci da kuma har 'yan kuɗin ma gabaki ɗaya, tunda ita tashin kaga ai 'yar kudu ce. So za a ga mace a cikin gidan siyasa, mafi yawancin mazaje 'yan siyasa sun maida matan da ke cikin siyasa tamkar matansu. Za a ga cewa irin babu kima, babu girma, matan aure sai ga ana barbaranta, ana neman ta da abubuwa makamantan wannan. Hajji Abdul Fatah, ni dan siyasa ne kuma yana cikin wannan da'ira na harkokin siyasa da sauransu. Wasu abubuwa na kazanta da muke gani, hakika ko kare ba zai ci ba, wanda dukkanin addinan nan, kai ko addinin gargajiya da ake yi, Hajji Abdul Fatah, ina son tabbatar maka da cewa ba za ta ɗauki irin wannan karnakanci da ake yi da matan mutane a cikin harkar siyasa ba, wanda wannan yana rage ma su shugabannin kima da daraja da abubuwa makamantar wannan. Ɗaya daga cikin abin da zai sa wannan abubuwa da ake gani, mafi yawanci da abu ne da kin sha a ɓoye a sakayance, amma abin da zai tabbatar maka da cewa matan su ne suke, su ne irin wannan abubuwa yana faruwa, za a ga cewa kusan matan su ne kusan akan gaba gurin samun moriya na wasu abubuwa na ci gaban rayuwa da abubuwa makamantar wannan a siyasa, comparing to mazan da suka bada wahala. Yau idan namiji ne wanda ya fafata, aka zo aka yi bada gudunmawa aka kafa gwamnati, da wata mace da ta fada ta bada gudunmawa saboda wani haɗin kai da take bayarwa don cimma wani buri da shi wannan mai gidan yake samu akan ta, za ga cewa ta fi samun kusanci da abubuwa makamantar wannan, an fi fifita ta. Yanzu ka duba rikicin da ake yi na majalisar jihar Lagos tsakanin ita SA din shi wake da suna shi speaker da Obasa.
Obasa.
Obasa da ita wannan, kaga akwai matsala na issue na abubuwa makamantar wannan, wanda akwai magana ne na mace. Kuma ita wannan mata an yi hasashen cewa ta taba aure kusan sau biyu ko sau uku da abubuwa makamantar wannan. Amma idan ba ita ta ce wani abu a cikin wannan majalisar ba, in fact ita ba 'yar majalisa bane, amma ta faɗan majalisa iko a cikin irin waɗannan. To me ya kawo irin wannan alaka ne wanda ana tunanin bin fitan ma da ta yi, fitan da ya yi, bin sawun ta yi da abubuwa makamantar wannan. So mata suna cikin wani ƙalubale a cikin harkar siyasa. So idan ka dawo kan wannan lamari da ke faruwa a abin nan a zauren majalisa, Hajji Abdul Fatah, wannan abu da ya faru tsakanin Natasha da shi shugaban majalisar dattawa, na farko dai abin kunya ne, na biyu kuma abin tir ne. Kuma tun da aka fara wannan abin akan rikicin kujeru, mutane masu nazari da kallon da hangen abubuwa na yau da kullum muna kallo cewa dama ana dab da za a zo kan wannan gurin, akwai wani fallasa da take dab da samuwa. So abin da kullum shi shugaba ya kamata ya ringa yi shine ya kamata ya kasance mai kiyayewa. Hajji Abdul Fatah, an ce wai mai gidan gilashi ba jimirin as yake ba, mai kaza a kugu ko ba mai jimirin as yake. So saboda haka irin wannan lamari da kake gani, idan shugaba yana zaune a guri, to takatsantsan yake yi na dukkanin abin da zai taɓa mutuncinsa, abin da zai taɓa martabarsa, abin da zai taɓa kimarsa, saboda in ya taɓa mutuncin shi, ya taɓa mutuncin iyalansa ne da abubuwa makamantar wannan. Misali ko shine kaga ita iyalinsa, kasancewan ta san cewa abin ya zai taɓa su gabaki ɗaya, kaga ita ma ta shigar da ƙara kotu. So wannan lamari ce ka gani ta fito tana neman wanke mijinta da abubuwa makamantar wannan. So amma ga shugabar tsohuwar wannan hukumar ta NDDC ta fito, kaga tana mara, tana ƙarfafa bayanan da Natasha take yi akan wannan lamari, cewa ita ma ya taba neman ta akan irin wannan lamari da shauransu. So Haji Abdul Fatah, ni shawaran da zan ba da akan wannan lamari shine, abin da nake hange, akwai buƙatar shugabannin a kare mutuncin ita zauren majalisar. Tsofaffin shugabanni da aka yi, senate president, senate president a cikin ƙasar nan gabaki ɗaya, irin su Sanata Bukola Saraki, irin su Sanata Ken Nnamani, su Sanata David Mark da dai sauran senate president da aka yi, irin su Sanata Ayum Pius Ayum, waɗanda duk sun riƙe wannan kujera na senate president, su zo su taru su yi kukan kura. Ba batun maganan jam'iyya bane a wannan maganan, ya za a siya ma zauren majalisa mutunci da kima. Saboda idan wannan abubuwa ya ci gaba da tafiya da abubuwa makamantar wannan, abubuwan da za su biyo baya zai zubar ma ita zauren majalisar da kima. Ka duba inda ake kiranta ba zauren majalisar dattijai. To sai dattijai kuma suka koma ga irin abubuwan da yake faruwa, kaga girman dattijai ya faɗi kenan. So idan kuma ƙasa aka ce babu dattawa, so me kenan? Kaga babu shugabanci, babu wanda za su tsawatar, babu wanda za su ce a yi, babu wanda za su ce a bari, saboda in sun fito sai a yi wannan, zai ga cewa an samu matsala da sauransu.
Mamaki a ƙasar nan.
Na'am.
Har zuwa yanzu kamar ma an ɗauki maganar wani abu kamar wasan yara ne, magana ba a ɗauke ta da muhimmanci ba. Kasancewar ba a ji an kafa kwamitin bincike ba. Ba shi sun ce ma balma babu ma wannan tuhuma din a hukumance a majalisa, don haka ba ma san da ita ba.
Eh, kasancewan shi na shugaban majalisa, in ka kalle yadda ake tafiyar da tsarin shugabancin majalisa a wannan zauren majalisa na 10 ɗin nan, za a gane cewa lallai shi shugaban majalisan wani irin shugaba ne wanda kusan ya rena kowa a cikin majalisar. Yadda yake magana da sanata dan uwansa ma, za a ga cewa irin akwai al'amura na dare. Artabo sau nawa yake yi da 'yan majalisu? Shi ne shugaban majalisa kaɗai wanda aka yi zai kalle ka ya gaya maka ka zauna. In ya ga dama kuma zai iya yin wannan, ya iya abu irin shi dai. Kusan ba taɓa yin shugaba wanda yake irin zartar da abubuwa da kansa da abubuwa makamantar wannan. Irin kusan su ɗan majalisun ma, sanatocin ma, kusan kamar tsoron shi suke ji da abubuwa makamantar wannan. Ba taɓa shugaban majalisa wanda yake abubuwa kai tsaye ya ma katsalandan masanata da abubuwa makamantar wannan da sauransu, ba taɓa yin irin wannan ba. Kuma ba komai ya kai ya kawo irin wannan al'amura suke faruwa ba a Hajji Abdul Fatah. Ka san idan kifi ya riƙa ya riƙa, yakan koma ya ringa cin ƙananan kifaye. So rikan shi ne a gidan siyasa ta kai ga irin wannan lamari. Mutumin da ya yi gwamna sau biyu, ya zo ya yi minista, ya yi sanata, ya zo ya tafi minista, yanzu gashi ya dawo shine mutum na uku a ƙasa. So duk wani wanda yake ganin cewa irin ba tsohon gwamna bane a cikin majalisar, ko kuma irin bai kai kusan level ɗinsa da zai shoulder da shi ba, in ya tashi magana kawai yana ganin zai iya shutting ɗin shi down. Zauna Allah, kai irin kai waye?
Waye kai ƙaramin?
Ya manta cewa shi zababbe ne, wancan zababbe ne. So wannan irin abubuwan suna faruwa. So ina kwatanta hakan da irin babban kifi da ƙananan kifi. In kifi ke riƙa ya riƙa, sai ga koma cin ƙananan kifayen. So irin abin da ke faruwa kenan a cikin zauren majalisar.
To so yanzu akwai bukatan ya sauka, misali kamar yadda wasu suke
Eh, ni ina mai bada shawara akan cewa ba sauka irin kamar ya ce ya yi resigning ko wani abu makamancin wannan ba, amma dai ya zamanto su akwai buƙatar a yi bincike.
A tabbatar da cewa an bi mata hakinta. Wannan shine maganan gaskiya, saboda dukkanin wani abu da za a yi wanda ba a bincike akan wannan ba, bai yi ba. Na saurari bayanan da suka fito daga cikin zauren majalisar akan cewa har zuwa yanzu babu wani bayani ma da ta zo a officially, wato a gwamnatance, a cikin zauren majalisar, wanda kamar an kawo korafi akan cewa irin ya kamata a saurara, a saurari wannan, a kafa kwamitin da za a bincike shi ko wani abu makamancin wannan. So kuma kamar irin ƙarfin iko da muke magana a yanzu da shauransu, inda nake gaya maka akan cewa shi fa kusan wani ƙaramin Allah ne a cikin majalisa din, wanda daga shugaban kasa a kasan sai shi a harkan gwamnati da abubuwa makamantar wannan. Ba zai tasiri ba, tasirin zai zamanto kaɗan ne. Amma dai yin hakan, ko da ma za su yi don su rufa mashi asiri, to gara a kafa kwamiti din, ko da na je kana yi ka ne, ya zama to cewa tana nan a tarihi akan cewa an kafa kwamiti, an yi bincike. In ma sun rufa mashi asiri ne, duniya ta san an rufa mai asiri ne, amma ya zama to akwai wani takarda a rubuce, wani report wanda yake akan cewa an taɓa bincike, an wanke shi da abubuwa makamantar wannan. Ita kuma Natasha da mijinta su yi haƙuri, ko ba haka ba? Ta yi dattaku, ta riƙe amanan aure, ta kuma abin nan da shauransu. Kowa ya fahimci yadda al'amuran suke. So duk abin da yasa ake ta a yi haƙuri, a yi haƙuri din, a sasanta, kuma manya, kamar inda nake ba da shawara, tsofaffin shugabannin majalisar dattijai din su shigo cikin lamarin, ba don saboda komai ba ne, don saboda a saya ma zauren majalisa din kimata. Kuma kaga wannan a cikin majalisa shi sai dai su ce sun yi suspending ɗinta. To in suka bata suspension misali na tsawon shekara, na tsawon wata 6 ko na tsawon shekara guda, dole da za ta ƙara dawowa cikin zauren majalisa. To in ta dawo kuma shine yake zauna a wannan gurin. So kaga in haka ba a samu sasanci da yafiya da fahimtar juna akan wannan lamari ba, a har gobe idan ta ɗaga hannu tana so a bata dama da za ta yi magana a cikin zauren majalisa, za ta ga cewa ba za a bata irin wannan dama ta yi irin wannan abin. To kaga abin zai ƙara sosa mata rai da abubuwa makamantan wannan. So akwai buƙatar manya, sarakunan gargajiya na kudu da shauransu da tsofaffin shugabannin abin nan su zo a yafi juna. Duk wani abubuwan ba wani abu ba ne, abu ne wanda zai iya zuwa ya wuce, ba wani sabon abu ba ne. Amma shi yayi abin da zai kare mutuncin kansa. Kuma idan wannan ɗabi'arsa ne ko wani abu makamancin wannan, to ya wannan ya zama to ƙalubale a gare shi. Ya kamata ya gane cewa girma ta kama shi, akwai kuma abin da girma take hanawa. So in kana kan wani kujera na wani abu, ko da ɗabi'anka ne yin abu da abubuwa makamantar wannan, to wannan shugabancin ya isa ya hana ka yin wannan al'amura. Kuma ina ganin lokaci yayi da ya kamata shi kansa ya makan shi faɗa, kuma a tattaru gaba ke a ba juna haƙuri don a zo a ci gaba da yin ayyuka da zai ci mu ƙasa gaba.
Sosai. To Honorable, mu duba labarin da yake cewa ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta ce in har gwamnati ta ƙara kuɗin wutan lantarki, to za ta haɗu da fushinta, a yayin da ƙungiyar mai fafutuka kare haƙƙin ɗan adam, wato SERAP, ita ma ta ce Tinubu ya faɗa wa Babban Bankin Najeriya da su dakatar da ƙara harajin nan na ATM. To shin kana ganin gwamnati za ta yi wani abu akan wannan abu?
Ajiya Fatima, so nawa ake irin wannan ihun? SERAP tana da ƙoƙari na bankaɗo abubuwa, SERAP tana da ƙoƙari na ɗaukan gwamnati ta kai ta ƙara. Tun mulkin shugaba Buhari, na zo daga nan baya baya kusa kusa ɗin nan, tun lokacin shugaba Buhari na kan mulki, SERAP ta shigar da gwamnatin tarayya kotu. Har zuwa yanzu kin ji wani mataki da aka ɗauka akan gwamnatin tarayya wani abu makamancin wannan? So ƙarfin gwamnati ne da iko, yanayin yadda ake da aka rarraba tsararraka na mulkin kasan gabaki ɗaya. An ɗauki wani sukutum, shi ɓangaren zantarwa tana da wani irin ƙarfi ne wanda ya wuce misali. Bangaren zantarwa ya ari ƙarfi daga ɓangaren majalisa, ya ari ƙarfi daga ɓangaren shari'a. So wannan irin kusan shi dukkanin karfa wasu abubuwa na karfa karfa, shi ma yana da irin wannan abubuwa da makamantan wannan da sauran. So ɓangaren zantarwa tana da ƙarfi a ƙasar nan, kuma kasancewanka kana ɓangaren zantarwa, dukkanin waɗannan ɓangarorin guda biyu suna da bukatu a gurinta. So kasancewar haka yakan sa irin wasu abubuwa na tasirin wannan abu ba zai zamanto cewa ya tasiri ba. So idan an ɗauki gwamnatin tarayya an kai ta kotu, kotun nan kamar yadda na faɗa tana ƙarƙashin ɓangaren zantarwa ne, suna da iko. A rubuce dai za a ce su mutane ne masu zaman kansu independently. So amma kuma kowa ya san cewa yadda ake operating ɗin abubuwan system ɗin ya nuna cewa lallai suna da wani a jingine suke da ɓangaren zantarwa. So wannan yake sa za ki ga cewa duk ihun da za a yi da wasu abubuwa da za a yi, za ki ga cewa akwai wahalar samun tasiri akan abubuwa makamantar wannan.
To batun maganan ƙarin wutar lantarki da
So ajabu da fata, ƙungiyar ƙwadago, wannan lamari da take magana akai, ni ina kallon ta gaskiya a matsayin tatsuniya ne. Nan da wannan lamarin zai tasiri, da a baya idan aka ce mana a ƙasar nan za mu sayi litan mai ₦1000, babu wanda zai taɓa yadda akan wannan da shauransu. Aka zo aka kafa, aka ƙara farashin mai, ya dinga hauhawa, ya dinga hauhawa, har sai da kai ₦1000 da yan kai. A ƙasar nan mun sayi mai lita ₦1,300, 1,400, har zuwa yanzu gashi da ta ɗan gangaro zuwa 900 da wani abu.
Su 'yan ƙungiyar kwadagon sun yi bore, sun yi abubuwa da na furta wasu bayanai da abubuwa makamantar wannan. To amma wani tasiri ne boran su da wannan al'amura suka yi? Hajiya Fatima, za ta ga cewa babu wani tasiri da wannan al'amura suka yi. So sun zama dai tamkar kyan lami ne, in ma sun fito sun yi a ihun ka banza ne. Wannan shine maganar gaskiya. So an gwamnati, musamman dai gwamnatin da muke ciki na yanzu na shugaba Bola Ahmed Tinubu, ihun wani da wani abu makamancin wannan duka ba sa iya tasiri. In kuma ka fito kai magana ka ce an yi ihu ba ta yi tasiri, ihun mutanen ba ta yi tasiri ba, sai a ce maka dama idan mutum ya karye in ana gyara shi, ai dama dole sai yayi wannan ihun. Hajji Abdul Fatah, to wannan ihu ne na gyara ake yi, ana ihu ne na gyara
duba da maganar man fetur da ka kawo, shi wato Dangote ya ce zai mayar ma kwastomomi sa da suka siya mai kuɗaɗen su akan tsarin da ya kafa. To kuma mutane sun fito wa'yan suna cewa yana yin haka ne saboda zai ci riba, akwai wani abu da zai samu nan gaba.
Na'am. To kin ga mutane entrepreneurs kamar irin su Dangote waɗanda suka shahara a duniya, dukkanin abubuwan da za su yi ba abu ne wanda suke ba da ta kyauta ba. Sauki a gurin su da kike ganin kamar sun sauƙaƙa wa al'umma ba sauƙi ba ne. Ya san cewa akwai wani riba ne da zai iya ci akan wannan. Dukkan harkan kasuwancin lissafi ne: nawa ya zuba a ciki, nawa aka ya biya ma'aikata, nawa aka yi wasu abubuwa, sannan kuma nawa ne zai samu a ƙarshe. So wannan abin da yake so ya in ya san cewa ba riba za ta samu mushi ba da abubuwa makamantar wannan, to za ta ga cewa shi ma ba zai yi wannan da shauransu ba. So babu wani ɗan kasuwa a ƙasar nan, ban cire ko guda ɗaya ba, babu ɗan kasuwan da za ta ga zo yana yin wani magana ko ya zo yana yin wani abu wai dan talaka yake yi ko dan wani abu, babu shi. Kawai harka ne na kasuwanci, haka kasuwancin ta zo da wannan tsarin da shauransu. Kuma su ma suna yin wasu abubuwa kamar inda gwamnatocin mulkin soja suke yi don su samu legitimacy, wato su samu karbuwa a gurin al'umma. So dan kasuwa yana son a ce product ɗinsa ya branding ɗin shi shine yafi karbuwa a gurin kowa da abubuwa makamantar wannan. In ka lura da irin daki daki na saukar da farashin mai ɗin da ya dinga yi a dan tsakakanin nan, yana neman legitimacy ne a gurin al'umma, yana neman amincewa al'umma su yadda su gamsu akan cewa lallai shi fa kasuwanci da shi akan ɓangaren harkar man fetur ɗin nan alheri ne a gurin al'umma da shauransu. So wannan su ne kaɗan daga cikin al'amuran.
Mu leƙa birnin tarayya Abuja, me yake wakana musamman ma ɓangaren siyasa? Domin kuwa kwanan nan kai birnin tarayya Abuja yadda ta yi dumi ta ɗau zafi akan siyasa, kai ka ce ma wani siyasa da wani zaɓe ne yake gabatowa ga birnin tarayya Abuja. Me ake ciki kasancewar kai dan siyasan birnin tarayya?
To Aji Abdul Fatah, siyasan birnin tarayya ba ta taɓa yin ɗumi irin wani ta ɗumi wannan karan ba. Ina ganin ni kusan daga 15 ga wata, ranar 15 ga watan 1 zuwa wani lokaci ne kaina sai da na tsinci kaina a fursuna saboda gwagwarmaya na wannan al'amuran na siyasa. Kuma ba taɓa yin gwagwarmayan siyasa a ƙasar nan a Abuja babban birnin tarayya irin na wannan karan ba, musamman ma a cikin jam'iyyar APC da abubuwa makamantar wannan. So ina son tabbatar maka da cewa an hura husir na kada gangan, an kada gangan siyasan a nan Abuja babban birnin tarayya, kuma ana ta fafatawa. So zuwa yanzu hukumar zaɓe ta saki timetable akan cewa za a gudanar da zaɓe ranar 21 ga watan February, wato watan biyu kenan na shekara ta 2026 za a yi wannan zaɓe, wato shekara mai zuwa kenan. So kuma kamar yadda ita sabuwar Electoral Act na shekara ta 2022 wanda mai girma tsohon shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari ya sa mata hannu, take ɗauke da cewa irin za a yi zaɓen fidda gwani kusan shekara ɗaya dai da ko kusan watanni dai da dama kafin yan jam'iyyu suka yi zaɓen fidda gwani, sannan za a je a yi wancan zaɓe na gama gari inda za a zaɓi shugaban ƙananan hukumomi. So zuwa yanzu dai 'yan takarkari masu zafi kowa da kowa ya fito, kuma kowa ya fara gwada gwanjinsa da abubuwa makamantar wannan. So kuma ana kan fafatawa, muna sa ran cikin tsakanin ƙarshen watan 4, ƙarshen watan 5 zuwa watan 6 za a yi zaɓuɓɓuka na fidda gwani na jam'iyyu gabaki ɗaya.
Amma shin kana ganin APC za ta iya da
Bizinin ta'ala, kujeru guda shida na ƙananan hukumomin Abuja babban birnin tarayya jam'iyyar APC ce za ta kawo su. Kuma yanzu kasancewar alama ta fara nuna haka, a dama muna rama ta daidai ne akan waɗannan kujeru na shugabannin ƙananan hukumomi. Suna da kujeru guda uku jam'iyyar PDP kenan, mu kuma jam'iyyar APC muna da kujeru guda uku. So su waɗancan 'yan jam'iyyar PDP ɗin a dukkanin su gabaki ɗaya tsoro ta kama su, yanzu gaba ɗaya sun naɗa kayan su suna so su yi hijira su dawo cikin wannan jam'iyya ta APC. So wannan shine abubuwan da yake ta faffaruwa, kasancewan sun san irin tsarin siyasan da ake yi a yanzu. Za a buga siyasa ne wanda kuma irin wannan dai policies wanda shi shugaban kasan ya yi, kuma da abubuwa irin na yanzu nan da ta fara sassautowa da abubuwa makamantar wannan, ana ganin cewa babu wani mafita wanda ya wuce a zaɓi jam'iyyar APC din, kuma jam'iyyar APC za ta ba da mamaki a wannan zaɓuɓɓuka. Yana tabbatar maka da cewa zaɓen da za a yi ranar 21 ga watan 2 ta shekara ta 2026 mai zuwa ɗin nan, Kansiloli guda 62 da ciyamomi guda shida na ƙananan hukumomi shida da ke Abuja, babban tarayya, gabaki ɗayansu za ga cewa shugabanni ne wanda za su fito daga jam'iyyar APC in Allah ya so ya yarda.
Na to Fatima kamar tana da wani labarin.
Mu duba wannan labarin da yake cewa ɗaliban ƙungiyar ɗalibai ta ɗalibai suna ta sun nuna damuwansu kan sace-sacen da ake yi da garkuwa da ake yi da ɗalibai. Shin kana ganin me yasa har yanzu nan abun nan ya kasa cin tara, an kasa shawo kan harkan sace-sacen nan da ake yi da garkuwa?
To Hajiya Fatima, sace-sace da garkuwa, satan ɗalibai da ake yi da satan mutane na gama gari akwai bambanci ne? Ai dukansu 'yan ƙasa ne, 'yan Najeriya ne. So batun maganan wai an saci ɗalibi ko kuma an saci abin nan, ai duk abu ɗaya ce da ake yi, shine batun maganan kidnapping da sauransu. Ai dai su saboda kasancewar a matsayinsu na ƙungiya na ɗalibai suna ganin cewa wannan abin da in ya faru dole su koka akan wannan, amma babu bambanci tsakanin satan ɗalibi da ake yi ai garkuwa da shi dan neman kuɗin fansa da kuma satan mutane na gama gari da ake zuwa a ɗauke su gabaki ɗaya, babu. Dukkanin manufar shi mai ɗauka shine ya za a iya karɓi kuɗin fansa ko ya samu kuɗin fansa daga bakin waɗannan mutane da shauransu. Wannan shine a mahallin shahid na shi mai ɗaukan wannan mutane da shauransu. So abin matsala ce ta tsaro wanda ta shafi ƙasa gabaki ɗaya. So in kika lura, tsaron ƙasan, al'umma da shauransu da al'ummar ƙasan gabaki ɗaya da wasu ɓangarori, jami'an tsaron da ke kula da waɗannan ɓangarorin kaɗai ba su isa sun wadatu sun wanzu ƙasan ba, bare ma kuma har a ce akwai wasu jami'an tsaro na musamman wanda za a kawo wanda za su ringa kula da makarantu ne kaɗai da abubuwa makamantar wannan, babu shi. Ka tafi mafi yawancin makarantun nan, musamman in kika tafi jami'o'i, za ki ga cewa mafi yawancin jami'an tsaro da suke aiki a waɗannan wuraren irin jami'an tsaro ne irin na irin kamar yan banga da dai abubuwa makamantar wannan. Ko da akwai yan sanda, za ki ga cewa ba su wuce kwara uku ko huɗu ko biyar ba, amma mafi yawanci za ki ga cewa irin kamar yan banga da dai irin vigilantes ɗin nan dai da shauransu haka, duk su ne suke ake hayan su da dama waɗanda za su shigo suna gudanar da al'amura na tsaro a irin waɗannan wuraren. Kuma hakika suna ba da gudunmuwan daidai gwargwado, kasancewan ana dan samun minimizing ɗin waɗannan abubuwa da shauransu. So amma batun maganar sata da garkuwa da al'umma abu ne wanda gaskiya, Hajiya Fatima, sai ƙasar nan ta zauna ta yi nazari akan me dalilin da ya sa mutanen nan suke sata, kuma su wane ne gungu gungu. Yanzu a cikin dazuzzuka an yi hasashe akwai dajin da aka samu a cikin jihar Zamfara, a cikin a local government guda ɗaya, akwai a cikin daji guda ɗaya an sami gungu gungu, camp camp na daba daba, yawa, daba daba na yan masu garkuwa da mutanen nan, sama da daba daba sama da guda 50 a cikin daji ɗaya, wanda ya kai ga idan aka saci mutane, in ka je, in an je bin sawu, idan an je wannan dabar za a ce za su ce a ba yan daban su ne suka yi wannan abun ba, in an je wancan daban za su ce ba su ba ne. Sai ka yi ta zagaye tukuna har a nemi yan daban da suka je suka yi waɗannan abubuwa a cikin daji guda ɗaya. To in har akwai labari da information daga gurin mutanen gari wanda cewa a cikin daji kaza akwai daba kaza da abubuwa makamantar wannan, me zai hana ba za a tafi kula ta sararin samaniya ne a jefa ma yan banza bom gaba ɗaya a narkar da su? Maganar gaskiya, a samu zaman lafiya da shauransu. In haɗaka ce za a yi, mafi yawancin irin garuruwan nan sukan boda ne tsakanin Najeriya da Nijar da abubuwa makamantar wannan. Sojojin Nijar su fito, sojojin Najeriya su fito, a yi na sama da ƙasa gaba ke ɗaya, a zagaye waɗannan dazuzzukan, a gaya za a yi a buɗe wa mutanen nan wuta, a samu sauƙi da abubuwa makamantar wannan. So idan ba an zauna an yi designing ɗin strategy, an samu plan, an yi planning mai kyau, sahihin tsari akan yadda za a tunkari waɗannan mutanen ba, akwai matsala da shauransu. Kuma ba abin da zai hana yin waɗannan abubuwan, ba su a karar da shi ba ne. Ni na sha faɗa a cikin shirye-shirye irin wannan akan cewa ba a so a karar da wannan abun ba ne. Wallahi tallahi, idan ana so a karar da wannan abun, gwamnati ikon Allah ne, wallahi babu abin da gagari gwamnati. An san mutanen da suke mu'amala da su, an san yadda ake kai musu kuɗaɗe, an san lambobin wayoyin da ake mu'amala da waɗannan mutanen. Kai, wasu daga cikin su ma suna shigowa cikin gari ana mu'amala da su da abubuwa makamantar wannan. In an so a kare shi, wallahi za a karar da shi. So amma abin su jami'an tsaro, musamman manyan jami'an tsaro na ƙasar nan, sun mai da harkan harka ne na samu. Kuma in ka kalli maganan da ɗaya daga cikin shugabannin majalisar wakilai na Amerika ya yi akan cewa akwai foreign influence, dama biri ya yi kama da mutum, akwai waɗanda suke zuwa da ƙoƙarin cewa za su ba da gudunmawa ne ga ƙasa, amma kuma daga ƙarshe sai suna kawo makamai ne, suna taimaka ma 'yan fashi da makama, ana fashewa da ana fakewa da guzuma, ana harbin karsana, sai zo su yi training ɗin 'yan ta'adda a cikin al'umma da abubuwa makamantar wannan. So kin ga irin waɗannan abubuwan, duk da dai na ga kamar mutane irin su Sanata Ali Ndume sun tada irin waɗannan maganganu a zauren majalisa, kuma akwai buƙatar a yi bincike a gano bakin zaren asalin suwaye ma suke da hannu a ɗaukan wannan abubuwa. Don ya za a yi Bafulatani na cikin daji, ka ɗauki AK-47 wanda kuɗinta ta kai kusan naira miliyan 2 da wani abu, Kuma AK-47 ɗin nan fa, abin da zai baka mamaki, Hajji Abdul Fatah, har yanzu a cikin dokan ƙasar nan, a binciken da muka yi akan wani abin da ya shafi makamai haka da tsaro a ƙasar nan, binciken ta nuna mana akan cewa har yanzu AK-47 ɗin nan tana nan a matsayin gwaji ake yin ta a ƙasar nan. Hukuma a hukumance, wallahi gwamnati bata tabbatar, bata yadda akan cewa ai amfani da AK-47 ba. To ka duba ka ga irin waɗannan al'amura, amma yau AK-47 ta zama kamar ruwan sanyi. Gashi nan da kasan fiye wata a ko ina zaka iya ganin ta da abubuwa makamantar wannan. Ta ya ake shigo da ita? So wannan akwai buƙatar a zauna, strategy ne sai an yi a zauna su masu ruwa da tsakiya cikin wannan lamari. In ana so a ƙarar da ita, wallahi za a ƙarar da ita.
To baya ga wannan, a ɓangaren tsaro, mu leƙa jihar Neja, mu je mu kalli wani sabon salo da su 'yan bindiga suka fito da shi na yin garkuwa da mutane da kuma afka mutane a cikin garuruwansu. Shin wannan harka ta matsalar tsaro ta kici ta cinyewa gaba ɗaya ta ko ta ina, jihohin Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi da jihar Kaduna da kuma wani ɓangare na jihar Neja suna fama da waɗannan matsala. Shin lokaci bai yi ba da za a iya kawo ƙarshen waɗannan abubuwa? Sannan kuma mu karkadin labarin batun maganar saukan farashin kayayyaki da wasu manoma suke kuka, wasu ma an jiyo cewar wannan abun an yi ne da gangan domin a karya 'yan kasuwan arewa kuma manoma 'yan arewa. Me za ka yi cewa?
Na da Abdul Fatah, na farko dai kan batun maganar tsaro na jihar Neja, hakika ina da dan masaniya kaɗan akan al'amura da kuma ƙoƙari da gudunmuwa da shi mai girma gwamnan jihar Nejan yake badawa akan abin da ya shafi tsaro. Dan gaskiya ɗaya daga cikin mutanen da yake saka mu matasa muke jin muna alfahari da matashi a kan harkar shugabanci shine irin shi wannan gwamnan jihar Neja. Mutum ne wanda tsakani da Allah yana yin iya ƙoƙarinsa ɓangaren noma, ɓangaren ayyuka na hanyoyi, ba da ruwan sha da kuma ɓangaren tsaro din bai zauna ba. Kuma jihar Neja, Hajji Abdul Fatah, ɗaya daga cikin abubuwan da nake magana a kai shine idan ka cire gari irin jihar Plateau, idan ka cire gari irin jihar Kebbi, ɗaya daga cikin wasu wurare da muke da su a arewacin Najeriya, ko in ce ma da ƙasar nan gaba ke ɗaya, wanda ta tara janarorin soja, babu irin jihar Neja. Ta tara janarori na soja, Hajji Abdul Fatah. Tsofaffin shugabannin ƙasa guda biyu dukansu suna da rai kuma janarori ne. Hajji Abdul Fatah, a ce wai yau ga wani abu ya addaba cikin gidan jihar Niger, waɗannan janarori da ake da su, in ka fara jin ana kira maka janarori irin su Janar Kwantagora, su Janar Wushishi, su Janar AB Mamman, sorry, irin su Janar waye sunansa, wannan marigayi ɗin nan wanda mafi yawancin su Batsa, irin su Janar Batsa, ga sunan da shauransu, mutane ne waɗanda kusan kowane karamar hukuma a jihar Niger tana da general. To Hajji Abdul Fatah, amma in ka zuwa ka duba, ga yaƙi ta zo tana so ta ci su a cikin gida, amma an kasa samun waɗannan janarori din, sun kasa samun ya za a yi su zo su zauna su ga ya za a yi a magance matsalar tsaro a cikin jihar, saboda wannan matsala ce da ta shafe su gabaki ɗaya, ba matsala ce da ta shafi mutum kwara ɗaya ko ya shafi wani abin nan ba, abu ne wanda ya shafe su. Ko a matsayin su na tsofaffin shugabannin ƙasa, suna da hannu, suna da masaniya, suna da kuma ruwa da tsaki da za su iya badawa don ganin cewa an magance irin wannan. So idan irin wannan lamari ta taso, ni nakan mika abin ga al'ummar jihar, don su ne mutanen da ya kamata su fara yin hubbasa, su ne mutanen da ya kamata su fara yin ba da gudunmawa akan al'amuran abin da ya kamata ya bayar. Kuma idan kuna da manya a cikin jihar ku, kaga za su sama maka sauƙi na hanyoyin samun strategy gurin tsare-tsaren planning da abubuwan da za a yi don a ganin cewa an samu sauƙi da magance wannan matsala da sauransu. Hajji Abdul Fatah, dangane da batun maganan 'yan kasuwa, ka san ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke azzalumai, waɗanda suka kawo matsala, wanda kuma suke jama gwamnati zagi, wallahi su ne 'yan kasuwanmu. Mutum zai je ya sayi kayan abinci na gona saboda rashin imani. Idan aka yi noma, Hajji Abdul Fatah, za a ga cewa mutum ya je, mutum ne da kuɗinsa zai je ya sayi kayan ma, in ya ga kayan gonan ta yi abin da zai cinikin gonan gaba ke ɗaya ya sayi ta a cikin gona, Hajji Abdul Fatah, ya biya wannan kaya, ya zo manto cewa kayan shi ne, a ci gaba da aiki. In an gama, a zo a sarrafa wannan kaya, ya duddura su a cikin buhuhuna, a je a saka su a cikin rumbu a yi wannan. Wani wanda ba shi da daman yin haka, za su ringa bin kasuwanni kasuwanni, Hajji Abdul Fatah. Sun san cewa mutane sun fitar da kayayyaki, sabon masara ya shigo, sabon abinci ya shigo, dawa kaza da sauransu. Za a je a sassaye irin waɗannan abubuwa, a je a tattara su a cikin rumbuna ana tarawa, ba don komai ba, ana jira lokacin da zai yi tsada a zo a yi. Kuma ɗaya daga cikin lokacin da waɗannan mutanen suke gana wa mutane azaba shine irin wannan lokacin na watan azumin watan Ramadan. Za a ga mutum ya tattara kayayyaki, gero, dauro, ƙaura, dawa da abubuwa makamantar wannan waɗanda ake amfani da su gurin yin kunu da siga da shauransu. Mutum ya tara kaya a cikin sto yana jira lokacin watan azumin Ramadan ya zo ya fusha haushin shi akan al'umma gabaki ɗaya. To sai Allah Ubangiji ya taimaka shugaba Bola Ahmed Tinubu, idan akwai wani abu wanda ko wani tasiri wanda wannan Muslim Muslim ticket din ta yi ma al'ummar musulmi a ƙasar nan, ina ganin babu irin sauka na farashin kayan abinci da ta yi a daidai wannan wata na watan Ramadan, wanda ta zo aka al'umma yanzu gashi suna jin daɗi. Wake ya sauka, farashin shinkafa ya sauka.
Al'umma suna ta walwala, su kuma waɗanda suka tara waɗannan kayayyakin gabaki ɗin sai da sun sani suke yi. Kuma muna fatan Ubangiji Allah zai taɓa zuciyarsu, sannan kuma su gane cewa cutar da al'umma ne suke yi, ba wai abin nan ba. Wannan tsarin na hoarding tsari ne wanda yake na zalunci gaskiya, musamman a ƙasa irin tamu ta Najeriya, wanda yana sa duk ƙoƙarin da gwamnati take yi don ta ga cewa lallai ta kyautata wa al'umma, sai ya ga cewa abin baya yiwuwa, saboda su 'yan kasuwan ƙoƙarin su kullum da burin su shine ya za a yi su tsawwala wa al'umma a cikin tsarin ƙasa da sauransu. Muna fatan Ubangiji Allah zai taɓa zuciyarsu da kuma zuciyan al'umma gabaki ɗaya don ganin cewa an samu sauƙi a ƙasa gaba ɗaya. A
Na'am, to ina ganin
A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci.
Azumin ne.
Ina ganin haka. To masu kallon mu, a daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
To madalla masu kallon barkanmu da dawowa da cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji irin kanun labaran da muka karanto. Kana bakonmu Honorable Kabir Muhammad, wanda aka sani da Abun Gararan Abuja, ya yi mana tsokaci da kuma fashin baki akan wasu labaran. Yanzu kuma za mu iya cewa lokacin naku ne. Ga lambar wayan nan za mu sanya muku shaka akwatan talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudumawar dangane da abin da muka karanto, kuma sannan ba koye mana fashin baki a kai. Fatima, barkamu da dawowa. Da Honorable, barkamu da dawowa.
Honorable, barkanmu da dawowa.
To alhamdulillah. Na ga Fatima kamar kina da kwantan wani labari ne da yake so ki karanto.
A'a, babu wani labari haka ya isa, in ba dai akan maganar mutumin da ya kashe matar shi.
Naija?
Wani Naija? Tsakani da Allah, mutum da watan azumin nan, baiwar Allah ta shiga- La, ka wallahi ka ji tsoron Allah.
A Honorable.
Ka ji tsoron Allah, Allah bata.
To Fatima.
Eh, da tuni ne yanzu na ce mace Za ka
Kina magana yanzu misali.
Wannan laifi fa ɗaya ne a cikin 10, Hajji Abdul Fatah.
fara.
To abin da
Sai ka samu kisa-kisan mata sun kashe maza 10 kafin ka samu ranar.
Yanzu ga wani kiran ma na farko a cikin shirin. To assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Abdul Fatah da Honorable da Hajiya Fatima, barkan ku da watan azumi, Allah ya samu gama da shi lafiya.
Amin ya Allah. Da muke tare kuma daga ina?
Da Sale ne daga Lagos.
To barka da shigowa mutanen jihar Lagos.
Masha Allah, wato na ji kun karanto wani labari da ya nuna cewa ana zanga-zanga a Jos saboda an kashe direban babban mota a wani ɓangare na kudancin Najeriya nan.
Kwarai da gaske.
Wannan ba sabon abu ba ne. Wannan abun abin da yake jawo shi rashin haɗin kan 'yan arewa da kuma rashin kishin ɗan arewa da mutuwan zuciyar ɗan arewa. In ba haka ba, ba sabon abu ba ne. A kowane sashi na kudancin Najeriya an ɗauki mutumin arewa mai ƙaramin ƙarfi. Kai, bari ma in gaya maka gaskiya, a kudancin Najeriya in ka ga an ɗauki ɗan arewa da mutunci ko ana mutunta ɗan arewa, ko yana da uniform ɗin gwamnati ko yana da abin kuɗi a hannunsa, shine za a ji tsoronsa. Amma in dai talaka ne iri na mai zuwa kasuwanci ko mai zuwa nema ɗan cirani, na rantse maka da girman Allah da fata ina azumi, wallahi tallahi ɗan arewa yanzu a kudancin Najeriya in ƙaramin ƙarfi ne, yanda ka san foreigner, foreigner ya fi shi daraja. Na rantse maka da girman Allah. Wannan abu inda wata rana Allah zai kawo ka nan garin da nake Lagos, ka ga yadda ake kallon mutane, kai direbobin manyan motoci mutanen arewa fa Allah yanzu wani bai iya shigowa Lagos sai ya ɗauko escort. Kan 'ya'yansu akan hanya da iyayensu da shugabanninsu duk yanzu sun ta'allaka akan hanya ne ga duk mutumin da ya riko abin arziki. Wallahi tallahi za a kare ka ne a zo a yanka maka harajin da bai da ma'ana.
A ce sai ka ba da, kuma in ka ba da ba wai receipt za a baka ba, ba wai kuma in ka ba da ba ne ya daga wuri shi kenan in ka tafi zaka je kai yawon ka ko'ina. Kowane kwararo, na rantse da girman Allah, in ce babban mota ya ɗauko kaya ya shigo cikin garurukansu, wallahi kai wata rana ku nemi direba ko ku nemi ɗan kasuwa mai yin kudu yana kaka da jami'an tsaron Najeriya da su yan kudancin, wallahi tallahi sun zama gaba ɗaya sun haɗa kai. In dai ka riko abin arziki, wallahi ba za ka fita lafiya ba, ko ka asara ko kuma ya sai kai ta ba su kuɗin. Abin da yake tafiya kenan yanzu na ɗaya. Sa'an nan kuma dan Allah da Annabi
wannan fatan za a takaita, wasu suna bisa layi.
To shi kenan, lafiya, na gode.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan ka abubuwa ne wanda mutane da yawa suke wato a tura korafe-korafen su dangane da abin da yake faruwa, amma na san cewa idan kuna biye da mu za mu taɓa wannan ɓangare kafin mu karkare shirin. Bakon mu zai mana tsokaci dangane da yadda aka mai da ɗan arewacin Najeriya a kudancin ƙasar nan da yadda aka ɗauke shi. To wannan dai harka ce na nema, kuma su ɗin ma suna zuwa arewacin Najeriya suna wato harkar nema ɗin dangane da batutuwa dai da dama. Ga lambar wayan na aka wata talabijin ɗin ko kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da ta gudumawar dangane da abin da muka tattauna kuma muke kan muka karanto su daga jaridu, kana bakonmu ya yi mana fashin baki a kansu. To ga wani a bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Mai magana Alhaji Hamza Sarkin Yakin Karo da kanan Abuja.
To barka da shigowa.
Na ma babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Barka da wannan lokaci, sarkin
To yanda ya zo lafiya, Allah ya koma da shi gidansa lafiya.
Amin ya Allah.
To zan ɗauki jaridar da kuka karanto na wani kuskure da aka samu da wani bawan Allah ya yi duka akan gaba, matan shi ta mutu.
Na'am.
To wannan na ji kun ɗan fara tattaunawa da ita Fatima, kuna bayani akan su ne suke kashe mu, wannan kuma gaskiya ne maganan da ka gaya mata.
Na'am.
Domin idan ka ƙirga za ka ga lissafin da za a maka mata da suka kashe maza ba iyaka.
Gaskiya ne.
Shi wannan abu ne ya zo akan gaba ya yi duka, Allah ya sa ajalin yana gurinta. Kuma abin da za ka gaya ma Fatima, wuka ne ya ɗauka ya soka mata ya kashe ta.
Ko taɓarya ne ko ruwan zafi.
Ko taɓarya ko wani abu. To wannan kenan. Sannan na biyu, kama shi babban amini na tambaya akan maganar siyasa ta Abuja, irin dambar wanda ake ciki. To na gaya maka dungu.
Na'am.
To barin feɗe maka biri har wutsiya.
To.
A cikin siyasan Abuja da muke tafiya a yanzu, akwai waɗanda muke da su a cikin fatin waɗanda ba fatin ne a zuciyarsu ba, su suke kama na irin wannan rudani.
Wace jam'iyya kenan?
APC.
Na'am.
Yan APC ne, amma ba fatin ne a zuciyarsu ba, akwai ra'ayinsu waɗanda suke da wani buƙata tasu, kila mai yiwuwa sun nemi bukatan ba su samu ba, su suke kawo wannan irin rudani. Amma ina tabbatar maka yanzu an riga an gane su, shugabanni sun fito sun yi bayani, in za ka yi ka yi, don sun taɓa mana shi baya an ƙyale su. Amma wannan karo wallahi tallahi fatin nan ta shirya tsaf, da izinin Allah 6 Area Council ɗin nan APC za ta zo da shi da izinin Allah ta'ala.
Na'am.
Ubangiji Allah ya tashe ku lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ya kamo abokina gida lafiya.
Ina godiya, sarkin yaƙi.
Godiya ƙwarai da gaske.
Malam Abdul Fatah, an baka tambaya.
Barka da zuwa, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Sufiyanu Sabala ne daga jihar Kaduna.
To mutanen jihar Kaduna, garin Malam, na gudumar ka a cikin shirin. Tare da fatan za ka rage sauti akwatin talabijin
Magana akan abubuwa guda biyu.
To tare da fatan za ka ɗauki tsawon lokaci dai ka ba wa masu sauraro su masu shigo.
To zan yi magana akan abubuwa guda biyu. Na farko, wannan maganar miji da ya ce a kashe matan shi.
To.
Magana ta gaskiya, muna ba da shawara cewa duk abin da za a yi duka matakin ƙarshe ne, mutane a riƙa haƙuri da juna. In dai har ko akwai ku zauna, ko macen ko namiji, ko a riƙa haƙuri da juna. Idan abu ya faru a riƙa kai hankali nesa. Ɗaukan wannan matakin abu ne wanda ya zafi da yawa.
Na'am.
Ya kuma magana na biyu, kamar maganan da ishi babban bakonku, muna muku fatan alheri, Allah sa a tashi lafiya. Sannan sai magana da akan tsaro na jihar Neja. To Tsaron jihar Neja, kamar da faɗi janarorin nan, to gaskiya muna roƙo a ce su duba ba ma Neja kaɗai ba. A ni'iman da Allah ya ma jihar Neja, ba ma Neja kaɗai ba, Najeriya ma gaba ɗaya ta iya ba da gudunmawa domin a kawo wannan matsalar tsaron. Kuma na muku fatan alheri, Allah sa a tashi lafiya. Na gode.
Godiya ƙwarai da gaske, da fatan mata za su daina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da baban gidan direba mai kujeri, jihar Neja.
To alhamdulillah, na gudu marka cikin shirin.
Ina ma babban bako barka da zuwa, kuma na ji daɗin bayanin da yake.
To
Kuma ni sako zan ba shi wurin Tinubu. Ko Tinubu ya gama kamfen ɗin shi, insha Allah APC tare da martaba sakamakon wannan abincin da ya maida ma masu ɓoye abinci mar aniyar su ta koma kansu. Hello, kana ji na?
Muna tare da kai.
Eh, don haka mu da jami'ar APC wallahi mu ta yi ta rayuwar mu, amma yanzu a dalilin wannan na sauwaƙa ma talaka abinci, da mu talaka ba abin da ya yi mashi rayuwa iya sa ci abinci ko ba daɗi ya kusa. To kuma azzalumai masu kukan cewa su wai hukumar manoma ne, ƙungiyar manoma ne, kariya suke, masu koya abinci ne kawai. Mutane yanzu ba wani sauran abinci a hannun sun dai suna haddasa mana masifa, suna cewa ai gwamnati ne, gwamnati ne. To Allah ya tona asiri, yanzu mu mun samu shugaba adali wanda ya maida masu aniyar.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, mun gode, Allah saka alheri. Ku gaida babban bako, Allah mai da shi gida lafiya.
Ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, don haka APC ta gama kamfen.
Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello?
Da wa muke tare kuma daga ina?
Muna tare da Isiyaku daga jihar Jigawa.
To ina gudumawar ka mutanen?
Gudunmawa dai abin da za mu ce ba abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya, mu ce Ubangiji Allah ya sa kar mu dai ta zama lafiya, ba abin da talaka zai ba sai addu'a.
Amin.
Allah ya mu zama lafiya, Allah ya wuce mana gaba albarkar wannan.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ba zumunci. Ga kiranmu na ƙarshe, da wa muke tare kuma daga ina? To wannan haka yake Fatima, na ga lokaci yana ta hararoki dangane da waɗannan batutuwa.
Malam Abdul Fattah, kafin a yi magana, Tsakani da Allah, a ina ne aka ce an san mata suna kashe maza, amma ba shi ne ya sa abin da ya kamata ya dace ba. A ina aka ce ka ɗauki bulala ka zana matanka? Ka gaya min inda aka faɗi haka. To gashi kuma duk yanda aka yi Oga, amma na Abdul Fattah, duk yanda aka yi ba yau ya fara dukanta ba.
Fadribuhunna. Fadribuhunna. Ah,
Domin da yau ya fara dukanta da ba zai duke ta da azumi ba.
Yanzu fa
Malam Hajji Abdul Fattah.
Na yawa.
Idan ka kalli al'amura a matsayin mu na musulmai, dole mu ɗauka a matsayin kaddara ne. To kuma kaddaran nan da mummuna da kyakkyawa dole mu ɗauke shi.
Dole mu rungume shi.
So Haji Abdul Fattah, in ka kalli abubuwan, komai yana da tarihi. Ana duba misali yanzu ka saka a cikin aka duba history na kashe-kashe tsakanin maza da mata, zaka ga cewa irin history din ya fi Figures ɗin da su mata suke kashe maza ya fi wannan.
Figures. Akwai bambanci.
Kuma mummunan kisa suke yi.
Subhanallah.
Wani namijin ma yana kwanci ne za ta taba mashi ko kuma faɗa za su haɗa su da shi, ta ɗauki wani makami ta kashe shi.
Buga masa wuka.
Shi kuma wannan kawai bulala ne, Allah da ya kaddara dai bulala bai zama wannan.
Inna lillahi. Kaddara, kaddara kwana.
Kuma Haji Abdul Fattah, ya tuna fa dan sa'in sana haɗa mutum da mutum ma ya mare shi kawai sai ka ji an ce ya mutu.
Kwarai da gaske.
Haji Abdul Fattah, kaga wannan duka da ɗan sassauci. So akan wannan lamari, Haji Abdul Fattah, hakika dai abin da ya faru ba abu ne mai kyau ba, kuma ba ma goyon bayan abin da yayi, kuma ba ma goyon bayan a ci gaba da irin wannan.
Kwarai da gaske. Muna ma Allah
Muna Allah wadai da abin da yayi. To amma dai yana da kyau a gane cewa kuma don haka kar mata su tau irin ayi ca kuma fa ba wai mun manta da abubuwan da aka dinga yi mana ne.
To ka gani ga wasu kisa-kisai ma da kotu tabbatar da su.
Da abubuwa makamantar Tabbatar da su da abubuwa makamantar wannan da sauransu.
Ni dai haɗa mun ka akai, amma dai
So amma dai ita wannan baiwar Allah, Allah ya ji kanta.
Allah ya
Kuma ta mutu, ina ga cikin watan azumin nan ne ko?
Eh, a cikin watan azumi, akan ma abincin buɗe baki ne.
To kaga ta mutu da azumin ta to kaga ta mutu da azumi a baki, wannan ayar aljanna ce in Allah ya yarda.
Allah ya sa.
So muna sa aljanna ya zama makoma a gare ta. So Hajiya Fatima, Allah ya ƙara haƙuri.
Allah ya sa ya zama izina. Amin, Allah ya sa ya zama izina ga da maza a gida. A dinga haƙuri.
Insha Allah.
Mata ba abun duka ba ne.
Su kuma maza ba abin kashewa ba ne.
Kai taɓarya, tafashashen ruwan zafi, wuka uwa uba. Haba, wannan abubuwa sai dai mu ci Allah ya sauka. To yana ganin honorable, kasancewar a lokaci yana ta hararo mu, kuma gashi abubuwa da yawan ɗinsu. Masu kallon mu, muna yi muku barka da shiga watan Ramadana, kuma muna ƙara kira Dukkanin wanda suke bibiyan mu a kafafen watsa labarai, musamman wannan kafa ta yada labarai, wato Kaftan TV, da dukkanin sashin Turanci da na Hausa da na Yarbanci, muna kira ga al'umma za ku zo ku ɗauki nauyin wasu shirye-shirye, musamman ma ba wani shafi a cikin wannan wata akwai tafsiri a cikin rahusa mai sauƙi. Duk inda kake a faɗin duniya zaka ce kawai ga malamin da kake so a ringa ɗaukowa, ko kuma ma ka duk dai za mu iya yi maka so mu ko mu je mu ɗauko farashinsa daban, ko kuma ku turo mana da karatukan sai mu saka muku. Sannan ko kiran sallah ne, ko kuma wasu karatun Qur'ani ne, ko kuma wasu addu'o'i ne, ko askar ne, duka ana iya shigowa domin wannan lambar da kuke da shi akan talabijin ɗinku za ku iya turo mana a koda yaushe saƙonni, za kuma mu amsa muku insha Allah rabbi. Da haka muke ce muku fata alkaita da fatan za a sha ruwa lafiya. Za mu tattara namu ina mu yi gaba, sai kuma da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da shirin na siyasa. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah, sanan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fatima Muhammad Mudi.
Sai kuma wanda yake lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, da kuma dukkan abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, bakon namu Honorable Kabir Muhammad, wanda sani da Buhun Kararren Abuja. Mu wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.